Ta yaya mutane ke murna idan ƙungiyoyin da suke goyon baya suka samu nasara ko kuma rashin nasara, kuma shin hakan zai iya shafar lafiyarsu da jin daɗinsu? Baraka Bashir ta jiyo mana ra'ayoyin wasu daga Kano.
Duk lokacin da Jigawa Golden Star ta samu nasara a kowane irin wasa ne, nakan kwana da farin ciki. So tari ma irin wannan farin cikin wani sa'in idan akan abun hawa mutum yake iya sa shi aiwatar da wani abu wanda zai iya sakawa ko ya jawo hatsari ko wani abu. Misali, wata na bana mantawa, Jigawa Golden Star a FA Cup mun ci Katsina 2-1. A garin murna na subuto daga bene, kafar bene na faɗo. Sai na biyu, kaga sau tari idan aka ci tim ɗinka, gaskiya akwai baƙin ciki sosai a cikin lamarin, domin za ka tare cewar irin ka kwana ɗin nan ba kai bacci ba, ka kasa bacci, ciwon kai, damuwa, yawan rigima da mutane, duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke shafan mu. Kuma da akwai wani abu ɗaya, lokacin da irin wannan ya faru, da yawa za ga waɗansu har sarar suke, domin suna samun bugun zuciya saboda suna da ɗan matsala. Nakan yi ƙoƙari idan irin wannan matsala ta same ni ne wani abu ɗaya, na koma gefe ɗaya ko na je gida na kwanta ne bacci. To waɗannan abubuwan suna ɗauke min baƙin cikin wannan rashin nasara da na samu.
Idan na je kallon bal aka ci mu, ina baƙin ciki gaskiya sosai, amma baƙin cikin da nake yi daga gidan kallo ne zuwa kawai idan na zo na kwanta. Idan safiya ta yi na tashi, wannan baƙin cikin yana tafiya da kaɗan kaɗan kawai, shikenan komai ya wuce.
Duk lokacin da team ɗina na samu nasara, nakan kasancewa cikin nishaɗi da walwala da farin ciki. So idan kuma na samu akasin haka, ma'ana rashin nasara, to nakan mai da dai komai ba komai ba ne, amma daga lokacin da aka ce ni kafin na zo gida nakan dan shiga damuwa, amma da zarar na zo gida nakan ajiye wannan a mahallinsa, saboda abu ne ya riga ya zama jiki hakan nan. Eh, gaskiya ne, a duk lokacin da na tsinci kaina a cikin losing, ma'ana rashin nasara, nakan shiga doguwar damuwa. So amma in na tsaya na duba, ni ma ina cin wasu kamar yadda a wannan lokacin aka ci ni, kuma sukan yi haƙuri. Haka zalika wannan abin nake sawa a raina, ni ma sun da yau idan wancan gobe shine, to gobe ni ne. To shi isa nake yi haƙuri, sai ga abin ya zo ya zama tarihi.
A lokaci da yawa idan an ci mu ina jin ba daɗi, wani sa'in ma sai in kusan kwana ina jin ba daɗi, amma kuma da zarar na tuno idan mu ma mun yi wani winning a wani lokacin, sai in ji wani farin ciki ya same ni. Shine abin da yake. Idan kuma muka ci, zan fito in ta murna ne, in samu irin yan adawa mu, yan irin club ɗin nan, kamar misali ni da nake goyon Real Madrid, zan sami irin yan Barca in musu proud, in ce ayya kuka gani mun yi winning, mun yi waye, ina nishaɗi sosai. Wani sa'in ma har kyauta nake yi wa mutane. A ban taɓa yin faɗa ba, amma dai gaskiya ina jin daɗi. Amma akwai sanda aka taɓa ɓata min rai, mun taɓa zuwa gidan kallo mun ci bal, irin mun ci 2-0 ɗin nan, kuma an kusa a tashi, to club ɗin da nake goyon baya sai suka yi sakaci har aka farke.
Idan mun ci wasa ina jin farin ciki har nakan kasa bacci. Amma idan an ci mu bana iya shigowa cikin mutane sosai, sai dai in koma gefe. Amma in na ga an fara tsokane-tsokane haka da hauransu, in na shigo cikin mutane ina jin sanyi a zuciya.